Inda zaka shiga motar makar sai da zaka yi. Kana tafiya motar ka duk sun sa motar duk sun kashe ma taya da fitsari. Kana tafiya sai bindiga dan girman Allah. Allah ya tsare mu. Wa ibn Abbas radiyallahu anhu qala, ya ce hadisi sahihi ne ko ma'ana ya tara sirda guda nawa? Biyar. Ga al'adala, ga kuma ittisalus sanad. Mun faɗa adala, mun faɗi ittisalus sanad. Sharadi na uku shine tamamu dabti, cikakkiyan dabt. Abinda ake nufi da dabt shine kiyaye abu. To kiyayewa wurin su iri biyu ce, ko kiyayewa ta fuskar ƙarfin harda, ko kiyayewa ta fuskar rubutu. Wannan da ƙarfin harda da duk abin da aka faɗa shi kenan. Kamar irin su Qatada bin da Ahmad Dausi yake cewa ban taɓa cewa malamin hadisi mai maita mai kace dazu, ya ce duk abin da ya faɗa na riƙe. Yace wa ma katabtu sauda fi bayda tabtu, tunda nake ban taɓa rubuta baki cikin fari ba, duban tawada cikin farar takarda ban taɓa yi ba. Yace wa ma sami'at udhuna ya shay'an illa wa'ahu qalbi, da dai kunnuwa na ban taɓa sauraron wata kalma face zuciyata ta haddace. Ga irin sai Imam Shafi'i, wani ya rubuto hadisi wajen wani malami, Imam Shafi'i bai samu zuwa wajen wannan malamin ba, sai jira ka ce ba na aran takardun kamar in kufa, sai ba shi ce ai ba ni da lokaci, kai dai ba gashi ka dan duba. Sai ya karɓa yana duba, ya ce ba ni da sai sauri da Allah ya haƙuri, ba ni ina duba haka far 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 da gama ba shi. Yace ba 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 lokaci, sai na riga na haddace. Duk magana ta kare riga. Sun kai matuƙa wajen har da irin sai Imam Bukhari, irin sai Imam Ahmad bin Hanbal. Ka duba Musnad na Imam Ahmad wajen hadisi 40,000 duk da ka aka haddace da sanadinsa da komai, haddasana haddasana har zuwa manzon Allah. Kwakwalwarsa ta fi ƙarfin kwamfuta. To irin wannan shine hafizu sadar ko dabitu sadar, wanda ya haddace abu da zuciya. Akwai wanda ya san ba da ƙarfin har malami dai dai duk abin da aka faɗa yana rubutawa. Malami na faɗin hadisi yana rubutawa. Bayan an kare zai sake mai ta ce malam ga abin da na rubuta ka ji ko na daidai, ya ji eh daidai ne abin da ya rubuta. To yana tsare da littafin sa, yayin da duk zai ba da hadisi sai ɗauko exercise din sai buɗe ya karanta mutane. To wannan ma mahaddaci ne a wurin malaman hadisi. An gane ko? Sharadi na gaba shine adamu shuzuz, hadisi zanto ba shazi ba. Shazi kuma mukhalafatu thiqa li thiqati aw al-awsaq, wato shine amintacce ya saba wa amintattu. Ga waɗannan dukkan su gwarazan mahaddata ne masu adalci, mutum biyar shida sun rawaito hadisi sun ce annabi ya ce kaza, sai wannan na bakwai shi kuma ya kawo kishiyar abin da suka ce. To sai mu ce nasu shi aka fi tsammanin gaskiya sama da naka, tunda kai ɗaya ne su bakwai. Ba yanda za a yi mutum bakwai su yi tarayya akan kuskure, ɗaya ya tsira a ce shi kaɗai ya daidai, gashi ko ajin su ɗaya wajen harda. An gane ko? Ko ya ɗara su da kaɗan amma sun fi shi yawa. An gane ko? Ko ma kila ce sun fi shi, ballantana kuma ce sun fi shi, ai ba magana. An gane da kyau? To sai kuma adamul illa. To wannan sharuɗa guda biyar su ne hadisi sahihi. Idan ka zo hadisi hasan su ma sharuɗan da duk biyar ne. Bambanci wajen hadisi sahih za a ce tamamu dabti, wannan kuma za a ce khafifu dabti. Wato shi hadisi hasan marwaitansa suna da harda amma bata kai kwari irin na marwaitan hadisi sahihi ba. Shine kawai bambancin su. Dan haka wannan tunda cikakkiyar harda gare su sai a ce hadisi sahihi, wannan ko tunda hadda su sama sama ce sai a ce hadisi hasan. Kowanne dai ana hujja da shi, sai dai wannan yafi wannan ƙarfi. To yaya lokaci ɗaya za a ce hadisi hasanun sahihun a lokaci guda? Ya zanto an siffanta shi da daraja ta sama da kuma daraja ta ƙasa, wanda dole sai dai ya zama ɗaya amma ba zai zama guda biyun ba lokaci guda. To yaya za a ba da ansa? Sai waɗansu malaman suke cewa in ka ji Imamu Tirmidhi ya ce haka, mai yiwa hadisin yana da sanadi guda biyu, hanya guda biyu. Wannan hanyar idan an bi darajar marwaita hadisin makwarinta shine hasan, idan an bi wannan su kuma sun kai sahihun. To ya samu hadisin ta hanyoyi guda biyu, sanadin ɗaya sahihun, sanadin ɗaya hasan. To sai ce hasanun sahihun, asalin zance hasanun wa sahihun, yani hasanun bi isnadin wa sahihun bi isnadin akhar. To saboda yawan faɗin maganar sai aka sarayar da wawun din tsakiya, sai aka ce hasanun sahihun ba tare da an ce hasanun wa sahihun. Haka waɗansu malaman suka ce. Waɗansu kuma suka ce a'a, idan ka ga wannan malamai ne suka yi saɓani, waɗansu malaman sun ce sahihi ne, waɗansu sun ce hasan ne, sai ya kawo mana maganganun su biyan gaba ɗaya. Waɗansu kuma suka ce a'a, idan ka ga an faɗi wannan hasanun sahihun, to ai shi hadisi hasan matattakala ce ta ƙasa, hadisi sahihi matattakala ce tana ta sama, babu yanda za a yi kaje ta biyu sai ka wuce da ta farko kenan. To amma dai waɗancan maganganun guda biyu sun fi ƙarfi. Wannan dai ina fata saboda ɗalibai waɗanda suke karanta mustalah ko da wani zai tambaye su. قال حديث حسن صحيح. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قدم عيينة بن حصن فنزل على ابن أخيه الحر بن قيس، وكان من النفر الذين يدنيهم عمر رضي الله عنه، وكان القراء أصحاب مجلس عمر رضي الله عنه ومشاورته كهولا كانوا أو شبانا. فقال عيينة لابن أخي: يا ابن أخي، لك وجه عند هذا الأمير فاستأذن لي عليه، فاستأذن فأذن له عمر، فلما دخل قال: هي يا ابن الخطاب، فوالله ما تعطينا الجزل ولا تحكم فينا بالعدل. فغضب عمر رضي الله عنه حتى هم أن يوقع به، فقال له الحر: يا أمير المؤمنين، إن الله تعالى قال لنبيه صلى الله عليه وآله وسلم: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين، وإن هذا من الجاهلين. والله ما جاوزها عمر حين تلاها، وكان وقافا عند كتاب الله تعالى. رواه البخاري. قال ابن عباس. To bambancin nuska ne kenan, wani kofin akwai wannan qalibun Abbas, a wani kofin babu. An kai hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da a gare shi. Qala Abdullahi dan Abbas ya ce qadima Uyayna ibn Hisn, Uyayna ibn Hisn al-Fazari ya zo, fa nazala ala ibn akhihi, sai ya sauka wurin dan dan uwansa, ko kamar dan uwansa kenan ko dan kaninsa. Wannan dan dan uwansa shine Al-Hurr ibn Qais sunansa kenan. Wato kenan wannan ya nuna Uyayna ibn Hisn bako ne a Madina, bako ne shi ya zo, da ya zo sai ya sauka wurin wani dan uwansa ko dan kaninsa. Wa kana min an-nafar alladhina yudnihim Umar radiyallahu ta'ala anhu. Abdullah da Abbas ya ce shi wannan Al-Hurr bin Qais din wanda aka sauka wajensa, wa kana ya kasance min an-nafar alladhina yudnihim Umar, cikin tawagar mutanen da Umar ke kusantar da su, yana cikin yan cabinet na Umar dan Khattab. An gane ko? Idan an ce annafaru, adadin mutanen da ya fara daga 3 zuwa 9, waɗansu sun ce har zuwa 10, amma kar ya wuce 10. Duk adadin da bai wuce 10 ba to shine ake kira mai annafar kenan. Wato akwai waɗansu mutane da Umar ya sa su ƴan majalisar sa kamar mutum 10 ko 9, cikin su akwai Al-Hurr bin Qais. Wa kana al-qurra'u ashaba majlis Umar, ashaba majlis Umar, wato shi Abdullahi da Abbas ya ce su makaranta al-Qur'ani dama su ne ma'abuta majalisin Umar dan Khattab. Wato wannan ya nuna Al-Hurr bin Qais yana cikin zaratan mahaddata Qur'ani, ba kuma wanda suka yi harda kadai ba, wanda sun san abin da suke karantawa, sun san Qur'anin tilawatan wa tafsiran, ta fuskar tilawa ta fuskar tafsirin sa kenan. Wa mushawaratihi, su ne ma'abuta shawaran Umar, kuhulan kanu aw shubbana, shin sun zanto da tijai ko samari, shi dai ba ruwansa. In kana so ka zama dan majalisar sa, takardar shaida shine ka zanto kana cikin dakka masana Qur'ani, ga wartattun muhafizai wanda sun san Qur'ani din, sun san ma'anarsa. Shikenan wannan ya riga yayi qualifying ɗinka ka zanto dan majalisar Umar dan Khattab. Saurayi ne kai, baka taɓa yin aure ba, a dattijo ne ɗan shekarar 60 tukun nan ba sai da mai shi ba, kai dai ka zama hafizin Qur'ani. Fa qala Uyayna li ibn akhi, sai Uyayna bakon nan da ya zo sai ya faɗa ma dan dan uwansa ɗin nan Al-Hurr bin Qais, ya ce ya ibn akhi, ya kai dan dan uwana, laka wajhun inda hadha al-amir, kana da martaba da matsayi a wurin wannan shugaban shine Umar dan Khattab. Fastadilli alaihi, nema min izini, ka nema min appointment, ina so in gaishe. Fasta'zana, yake cewa sai ko Al-Hurr bin Qais ya nemi izini. Fa azna lahu Umar, Umar ya ce ah to ya zo mana ban komai, ya zo ya faɗi mai ke tafi tare da shi. Falamma dakala, yayin da ya shiga, kala sai ya ce hi ibn al-Khattab, hi ha babba da kasra ya arakan kuma daure gare ta, ba za ka ce bahiya sai ma ta canja. Hi ibn al-Khattab, ita hi din kalma ce da ake amfani da ita dan zargin mutum, kamar ka ce ka ji tsoron Allah ya kai dan Khattab, ka kiyaye duniya ya kai dan Khattab, ka kiyaye haƙƙin talaka. Wato dai ya shigo zai masa jafa'i kenan. Hi ibn al-Khattab, ashe ya nemi shigowa fadar idan ya faɗi magana mai kaushi, ya ce ka ji tsoron Allah ya kai dan Khattab, fa wallahi ma tuqina al-jazla, wallahi in ka tashi ba da rabo baka ba mu da kauri, wala tahkumu fina bil adli, ko baka adalci. Gashi kai ne amirul mu'minin, ka ji fadan Allah wani mutum da ya taso daga kauyen daga karkararsa ya shigo cikin gari ya zo sama amirul mu'minin ke faɗa masa duk abin da ya ga dama. Fa ghadiba Umar radi, Kaga yana cikin fushi kuma ga alama zai ɗauki matakin gaggawa, sai ce ya amiral
Kaga yana cikin kuma ga alama zai ɗauki matakin gaggawa, sai ce ya amiral mu'minin, ya kai sarkin mu'minai, inna Allah ta'ala qala li nabiyhi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya ce da manzon tsira da mutum tabbata gare shi, khudhil afwa wa'mur bil urf wa a'rid anil jahilin. Khudhil afwa,
kai riko da yin afwa cikin al'amuranka, wa amur bil urf, kai umarni da kyakkyawan al'amari cikin duk abin da zaka yi umarni, wa a'rid anil jahilin, ka kawar da kai daga wawaye idan sun maka wauta. Al jahilin a nan wawaye kenan. Wa inna hadha min al jahilin, wannan ko yana cikin wawaye. To kaga wannan su ne fadawan arziki kenan.
Yanzu da fada yanzu ne idan sai ga sarki ya bata da kai ma ka san sauran labarin, sai da neme ka a wajen fada kawai, ba da yawan gana a ganka ciki. Amma wannan da suka ga Amirul Mu'minin ransa ya ɓaci, sai suka ce inna Allah ta'ala qala li nabiyhi sallallahu alaihi wa sallam khudh al-afwa wa'mur bil 'urf wa a'rid 'anil jahiliyyin. Ya karantar da shi wannan aya, ya ce wa inna hadha min al-jahilin, wannan ko yana cikin wawaye. Abdullahi da Abbas ya ce wallahi ma jawazaha Umar, ya ce Umar bai ƙetare wannan ayar ba ko sai taka wuri hina talaha, lokacin da Hurr bin Qais ya karanta ta, wa kana waqafan inda kitabillah, dama mutum ne mai tsayawa inda littafin Allah ya tsayar da shi, shi Umar dan Khattab. Rawahu al-Bukhari, wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito shi. To kaga wannan hadisi na nuna mana muhimmancin haƙuri, kuma shi ana ba mutum haƙuri, kuma mafificin abin da zaka ba mutum haƙuri da shi shine me? Ka jawo masa aya ta Qur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Umar dan Khattab ransa ya baci, ai ya linka al-Hurr bin Qais matsayi da ilimi din da komai. To amma wani lokacin ko da mutum na da ilimi baya hana kuma yayi fushi. To kuma tunda yayi fushi yana buƙatar ko da na kasa da shi ya tunatar da shi ta hanya mai kyau. Kaga bai kawo zancen sa ba ko hikimarsa, sai ya ce ya amiral mu'minin, kaga akwai ladabi, ya kai sarkin mummunai, ko ya Umar bai ce ba, dan akwai kaushin zance tsakanin shi da shi. Yace inna Allah ta'ala qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam khudh al-afwa wa amur bil urfi wa arid al jahilin wa inna hadha min al jahilin. Karshen matuƙar wa'azi kenan, gajeren zance amma cike da fa'ida. Kaga nan take sai Umar dan Khattab ya rusuna. To kaga haka ake son dukkan ma'abuta shawaranka su zanto ko malamai kai tsaye ko masu kokowar zama malamai. Malamai waɗanda suka karanci addini Qur'ani da hadisi, ko mutanen da kullum ake darasi suna yawan zuwa inda karatu ke, to wannan sai kamata zama abokan shawaranka. Kai dan kasuwa ne, kai dan boko ne, ko kai dan siyasa ne, ko ma me kake yi, bi iznillahi ta'ala ka riƙe waɗannan a matsayin abokan shawara, ba za ka taɓe ba cikin shawarorin da su baka, musamman in suka zanto ba masu kwaɗayi ba, suka zanto masana ya kamata da za su faɗa ma gaskiya ko ba ka so ko min ɗacin ta, ba waɗanda za su kaikaice ka su ga ina ka nufa ba sai su ja aya ta yi wannan wajen. A ba wannan ba za ka amfana da su ba. Da akwai waɗanda suke malamai ne suna da ilimin addini amma kuma suna da wannan tabewar ta yadda ba ruwan su, jira suke su ga yalla bai ko sarki ko Alhaji me yake so, irin abin da kake so shi za a yi. Duk inda ka karkata to nan wajen aya za ta yi ko nan wajen hadisi zai. To kaga wannan taron ka da shi ba zai amfane ka da komai ba, yayin da duk malami ke jin tsoron ka, taron ka da shi baya da amfani. Ko kai sarki ne, ko kai attajiri ne, ko kai dan siyasa ne, kaga kana da malami amma kuma yana jin tsoron ka, taron sa da kai ba shi da amfani. Wannan kuma ba shi ke nuna kana da malami kuma ya zanto baya jin tausayin ka, kuma ya zanto baya ganin mutuncin ka. A wannan ba daidai ba ne ba. Kuma shi addinin musulunci tsaka tsakiya yake, yadda bai kamata ya ji tsoron ka ba, ha ko ba ce ya ci mutuncin ka ba, ha ko ba ce ya wulakantar da kai ba. Yan duk wanda ya tasa ka gaban jama'a, ya Alhaji wani mai kaza, ai baka kyauta ba, kai kaza kai kaza, wannan nasiha ne ko cin mutunci? Amma Alhaji da Allah ina son ganin ka ko saboda waɗansu bayanai da nake son mu yi, shi da kansa ya baka lokaci, ina son ganin ka lokaci kaza, to me zai hana mu haɗu lokaci kaza a wuri kaza? Kuka haɗu tsammanin sa zaka kawo masa kukanka, duk hankalinsa ya tashi, sai ka ja masa ayoyin Qur'ani da hadisi kan wani abu da kaga yana yi wanda ba daidai ba ko game da karan kansa, cikin lafazi mai kyau ka nuna masa matuƙar ƙauna kenan. To duk malamin da zai maka haka to yana ƙaunar ka kenan. Amma wanda zai faɗa ma gaban jama'a to wannan cin mutuncin kai kenan. Wanda kuma a'a ba zai iya faɗa maka ba, tsoron kai ke ji, wannan kuma wato bai masa abin da ke baya da manufa game da ilimin da ya karanta, taron ka da shi ba ta da amfani. To galibi ko attajirai ko yan siyasa ko sarakuna su abin da suke so malamin da kawai sai da kira shi a ce to malam ku yi kaza. Dan Allah ya ina malanta ta take da kima in dai zaka kira wanda kace malam ku yi kaza, malam a ce da mutane kaza, malam ai musu watsi akan kaza, ma'ana shi ban da shi, shi ya Hausa da mun tsira ya je Sidratul muntaha, saboda haka sai da yawa da su ai a ce musu kaza. Kaga umarni ke baka, in ka sa abin da kake umarni ke baka kenan, ba shawara bace ba. Domin akwai kimantawa da mutuntawa tsakanin ɗalibi da malamin sa, wanda zai iya cewa ina ganin akwai kaza akwai kaza, mutane na kaza, inda za a ce kaza da ya, amma ce musu kaza. Umarni ne kenan, wannan ba shawara bace ba. Wannan dai duk ladabi ne na zaman tare wanda idan mun yi sai mu samu rayuwa ta sa'ida. Ita rayuwa ta munafunci ita ce ba a so. Mai yin rayuwar munafunci, na san kana yi ba daidai ba amma in ɓoye, idan kuma na je wurin wani zan faɗa. Kaga wannan bai dace ba. Haka kuma bai dace ba in ci mutuncinka, laifi ne kake, kila mutane ba su sani ba, asirin ƙarfe in tursa saka gaban jama'a in ce kayi kaza kayi kaza, in yi inna alhamdulillah a masallaci bayan an gama sallah in nuna ka in ce jama'a gashi na kaza, kuma an ce lalle addinin nasiha, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. A wannan ai ba nasiha bace wannan, kai ma baka yi yadda za a karɓa ba, kai ma baka yi yadda za a karɓa ba. To idan ko mutum ya maka wauta da jahilci, kai kuma sai ka ɗaukaka matsayinka. Duk wanda ya maka ba daidai bai kamata ka ce sai ka rama ba, sai ka ɗaukaka matsayinka. Shine suka ce idza taqassafihu fala tujibhu wa khairun min ijabatihi sukutu.
Ai wanda ya maka wauta to bai kamata ka bashi ansa ba, domin shiru ɗinka ta fi bashi takaici sama da ka bashi ansa. Dai idan ka bashi ansa kun zama ɗaya, ya faɗi magana ta shirme kai ma ka faɗi shirme, cikin kowa ya fi iya shirme shi za a duba a gani, sai a ɗora shi kan ɗan uwansa. To amma idan yayi shirme kai shiru baka faɗa balantana aji mai kace za ce kaga ya ci mutuncinsa, amma wallahi ya shiru ban Allah na bai ce komai ba. Sai kai ake hikaito labarinka, kai ake ɗaukaka darajarka idan an zo maimaita me ya faru. To ba a san ka maidawa wawa martani da wautar da ya maka. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala innaha satakunu ba'di atharatun wa umurun tunkirunaha. Qalu ya Rasulullah fama ta'muruna? Qala tu'adduna al-haqqa alladhi alaykum wa tas'aluna Allah alladhi lakum. Muttafaqun alayh. Wannan hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud. Wa ibn Mas'ud radiyallahu anhu, Abdullahi dan Mas'ud Allah ya kare da a gare shi ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi ya ce innaha satakunu ba'di atharatun. Manzon Allah yake ba da labarin lalle satakunu ba'di zai kasance bayana atharatun, ba kere da danniya, asara kenan. Abu ne naku na ku duka sai wani ya mayar da shi nashi na shi kadai. Annabi ce zai kasance wannan a bayana. Wa umurun tunkirunaha, da waɗansu al'amura wanda za ku yi inkarin su zuciyarku ba za ta so ba za ku gani wajen shugabanninku. Kalu sai sahabbai suka ce ya Rasulullah fa mata amurna, da me zaka umarce mu? Mu yi ƙone ƙone, mu yi zanga zanga, mu yi dake dake, mu yi yajin aiki, me kake umartan mu? Kala sai maza Allah ce tu'adduna al-haqqa allazi alaikum, duk haƙƙin da aka dora muku ku bayar. Wa tas'aluna Allah allazi lakum, naku da aka danne ku nema wurin Allah. La ilaha illallah. Ba zanga zanga, ba yajin aiki, ba ƙone ƙone. Annabi ya san za a yi mana baba kere, za a cuce mu, za a zalunce mu. Sahabbai suka ce da me ka umarce mu? Yace to adduna al-haqqa allazi alaikum, ko wanda yake kanku ku bayar. Ba an yi da ku za ku je aiki ƙarfe 8 ba, ƙarfe tashi sai 3:30. Ba an yi da ku kwanaki guda 5 ne na aiki ba a mako? To kowa ya je aiki kwana 5 a mako, kuma duk wanda ya je 8 kar ya fito sai lokacin da aka bashi na break, ƙarfe 1 zuwa 1:30, ko 1 zuwa ƙarfe 2 ko zuwa abin nan, kuma da lokaci yayi ya koma, kuma kar ya bar office sai lokacin sa, kuma duk haƙƙin da yake nashi ne kar ya karɓi kuɗin wanda zai wa hidima, kar ya ce baya motsa fayil daga nan zuwa can sai an bashi kaza, kar ya ce ba zai sa hannu akan fayil ba sai an bashi kaza. To adduna al-haqqa allazi alaikum, wannan haƙƙin da yake na kanmu ba mu bayar ba, shi yasa sai shugabanninmu kuma suke zaluntar mu. Mu muka yi zalunci kafin haka sai su zalunce mu. Wa kazalika nuwalli ba'd az-zalimin ba'dhan bima kanu yaksubun. Allah ya ce haka muke dora azzalimai akan azzalimai ƴan uwansu saboda abin da suka yi. Shi yasa kullun sai in an samu canjin gwamnati ba a samun canjin system, system din baya canjawa, kawai canjin daga wani zuwa wani ne, amma kulluhum yamshuna ala watiratin wahida, dukkanin su yamshuna ala khattin wahid, a bisa ga tsari ɗaya suke bi, titi ɗaya, ja ya faɗo ne ja ya ɗauka. Illa iyaka wannan salon damfararsa daban da na wancan, wannan salon cutarsa daban da na wancan. Karshe idan na kasa kuka gyaru muka gyaru gaba ɗaya, ai ba a ɗauko mana shugaban ƙasa ko gwamna shi ko shugaban karamar hukuma daga sama a cillo shi a ce ku cike ga shugaban karamar hukumar ku, daga cikin mu ne za a ɗauka. Kuma dan Allah a ce yanzu cikin shekara 10, 15, daga shekara 15 zuwa yanzu, Kano Municipal, karamar hukumar birni da kewaye, shugabannin ƙananan hukumomi nawa ta yi? Na buga misali ne da ita domin ka auna ga dukkan sauran shugaban ƙananan hukumomi. Kaga yanzu kowa sai ya yi tunani ba zai iya bayarwa ba saboda yawan ya kai yawa. To yanzu inda a ce society din akwai mutanen kirki, in wannan ya zo ya cuta, na baya sai zo ya cuta. To amma wannan ya zo ya ba daidai ba, wannan ya zo ba daidai ba, wannan ya zo ba daidai ba, wannan ke nuna society din kowaye ma za a ɗauka. Kila duk cikin 100 da wuya ka samu guda biyu za su tsira su zama mutanen kirki. To ta hanyar haka ko ya za a samu gwamnati ta gari, ya za a samu jami'an gwamnati na gari? Amma idan kowa ya jure, kai ka jure, ni na jure, mun ji ana zaluntar mu amma mun ƙi yin zalunci, ko ba mu goyi bayan ayi zalunci ba a daidai inda muke da aiki. Darakta din na kasa da shi ya ƙi yadda su yi zalunci, shi ma bai ba. Kwamishina din na kasa da shi ya ƙi yadda su yi zalunci, shi ma bai ba. Duk wani shugaban unit ko shugaban wani ɓangare a ma'aikata na kasa da shi bai yadda su yi zalunci ko ya ba. Idan aka kawo aka ce kwamishinoni an samu guda 7 ba su yadda sama da sama da faɗi ba, kaddara duk sauran yan damfara ne, ka samu guda 4 ko 5 zuwa 7 ba su yadda sama da faɗi ba, gwamna ya zo zai wata ciwa-ciwa a ma'aikatar ka ce a'a wanda ya saba ka'ida. Ai kowa ya san aikin gwamnatin, dokar a rubuce take. Ni ba zan yi ba, illa iyaka ko a fasa wannan abu ko kuma ni ba da yadda ta ba. Kuma lalle zan kira taron yan jarida in faɗa musu. Ma'aikatar ƙasa da safiyo ta faɗa haka, ma'aikatar kiwon lafiya ya faɗa haka, kwamishinan ilimi ya faɗa haka, special duties ya faɗa haka, wane ne wane ne, duk su haɗu a samu kwamishinoni guda 7 jamu bai yadda da wannan ba.
Ya saba ma ka'ida. Za a yanka wani fili a sai a ce a kasa da safiya sai a nan gurin ba a tsarin gudanar da gari wannan bai dace ba nan ai kasuwa, bai dace ba nan ai shago, mu bai yadda da wannan ba. Nan suke nan suke yo gwamnan ko ifrit ne shi ya isa gudanar da gwamnati? Wallahi bai isa ba. Duk gwamnan da kaga ya zalunci a jiha, kwamishinoni sun yarda da shi ne, kuma kashi mu raba za a yi. Duk kwamishinan da ya sama da faɗi a ma'aikata, directors ɗinsa sun yarda da shi ne, in suka ki yarda bai isa yi ba. Duk wani shugaban karamar hukuma da ya tsiya, dukkan kansiloli sun yarda ne. Kila hakimi ya yarda, kila limamin juma'a na garin ma ya yarda. Wai ta kai lalacewa da shugaban karamar hukuma in yana son ya sata asirin sarfe, idan ya ɗauki nashi sai ya aikawa da limamin juma'a nashi, ya aikawa da hakimi nashi, ya aikawa da DPO nashi, a ofisa na SSS sun aika masa nashi, kowa aika masa nashi. Kaga ba wanda ya sai ce masa komai kenan. To idan shi ya zama mutumin banza, ya za a yi duk waɗannan sai amincewa kansu zama su kuma kamar shi? Ai sai su ce mu bai yadda ba, ba ma so wannan kuɗin na me. Akwai wani hakimin da aka bashi firamare guda, ya ce ta mecece firamare din yayin talaka, da wani matsayi gwamna zai bani ita a wata jiha daga cikin jihohin arewa nan. Firamare guda aka bashi, da ya karɓi wannan firamare din, filayen da gwamnan zai rabar sai Allah ne sai iyaka su. Wani mai mulkin gargajiya ne ya ce ban yadda ba, a faɗa min da wani matsayi za a bani wannan firamare din. Firamare ta yayin talakawa fa. To da duk muka zanto ba mutane na Garba, shi yasa sai a gallaza mana jahilai da mun san ba su da ilimi, kuma su mulke mu kuma su wahalar da mu. Dan irin wanda suka mulke mu a nan ƙasar, irin wanda ya kangare ko a sakandare bai ci komai ba, da ya rasa duk yadda zai yi shiga soja, ana nan wata rana sai fito a gwamna. Akwai wanda za a bashi a sanar gwamna daidai lokacin da za a sanar yana mes, yana shan barasa ko yana shaka amuru, sai dai gani a NTA a ce ya zama gwamnan jihar kaza. Ko mace baya da ita haka zai tashi. To me yasa haka? Saboda an kasa samun mutane na gari cikin shugabanni, cikin mabiya, cikin talakawa, shi yasa ake gallaza mana wahala. Annabi ya ce dama satukunu ba'di asratun. In haƙƙin da ke kaina da ke kanka da ke kan kowa muka bayar daidai, wallahi shugaban karamar hukuma ko gwamna kowa bai sai zalunci ba. Ai ba wanda yake zalunci a ƙasar ne ya ci shi kadai, sai ya raba. Tuni wani mummunan shugaba da aka yi baya sunnanta musu, duk wanda zai sata sai ya ba wani, sai ya ba wani, sai ya ba wani, to shikenan ba wanda zai ce komai. Amma su wanda aka babba su ce ba za mu karɓa ba, daga ina ka samo? Daga albashinka ne ko daga taskar mace ta gwamnati? Wallahi babu yanda za a iya zalunci. Ko haƙuri yau da dan damu da mawazin kenan ko. Tu'adduna al-haqqa allazi alaykum wa tas'aluna Allah allazi lakum, muttafaqun alayhi. Malai ce wal asratu al-infradu bi shay'i amma lahu fihi haqqun. Abinda ake nufi da al'asara a larabce, mutum ya kadaita da abin da yana da haƙƙi a ciki shi da waɗansu, amma ya kadaita da shi shi kadai, ya zama asara kenan, wato ba bakere kenan. Wa an Abi Yahya Usayd bin Hudayr radiyallahu anhu anna rajulan qala ya Rasulullah ala tasta'miluni kama ista'malta fulanan wa fulana? Faqala innakum satalqawna ba'di atharatan fasbiru hatta talqawni ala al-hawdi, muttafaqun alayhi. Wannan hadisi na Usaid bin Hudayr, Allah shi kare da gare shi, ya ce anna rajulan min al-ansari, wani mutum cikin lansarawa mutanen Madina kenan, wani mutum cikin mutanen Madina ya zo kala ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, ala tastamiluni, shin ba za ka dora mun wani nauyi ba, ba za ka bani wani mukami ba? Kama sta'amalta fulanan wa fulanan, kamar yadda ka bayar da mukami ga wani ga wani, ni ma tura wata ma'aikata mana. Yana son a bashi aiki. Fa qala, sai annabi ce innakum satalqawna ba'di atharatan. Sai annabi ya kawar da kai, yake faɗa masa abin da ya roƙa na shugabanci. Ya annabi ya san ya cancanta ko bai cancanta ba, sai ya zo faɗa ba. A maimakon haka sai yake faɗa masa abin da zai amfane shi. Innakum satalqawna ba'di atharatan, lalle baya na fa za ku gamu da babakere bayan na bar duniyar nan, za ku gamu da waɗanda za su yi muku handama da babakere. Fasbiru, in haka ta faru ku yi haƙuri da juriya, hatta talqauni alal haudi. In ka jure ka ba Allah, kai dai baka zalunci kowa ba, na saman yayi tayi, kai dai ka daure ka ba Allah, an hana ka fetur, an hana ka wutar lantarki, an hana ka ruwa, ka daure ka ba Allah, kai salloli guda biyar, kai salati ga annabi, kai istighfari, kai karatun Qur'ani da zikiri. Annabi ya ce satalqauni alal haudi, za ku gamu da ni, hatta fasbiru, ku yi haƙuri, hatta talqauni alal haudi, har sai kun gamu da ni a tafki na na alkausara. Ku yi haƙuri shine sakamakon ku. In dai an cuce ku kun jure, ku haƙƙin da ke kanku ba ku yi sakaci da shi ba kun bayar, na kun ƙyale wurin Allah, sakamakon ku shine a saka muku da tafkin alkausara. Dan Allah ku ji hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku ji hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin saƙon da al'ummar musulmai take buƙata kenan a yau, sama da ruwan da za mu buƙata a yini, irin waɗannan hadisan. Shi yasa ba rayuwa mai kyau dole sai da hadisan manzon Allah. Ka riƙa jin kamar da kai ake yanzu yanzu nan.
Saboda annabin tunda aka turo shi shine annabi har zuwa tashin kiyama. Period ɗinsa ba ta wucewa har kiyama ta tsaya, sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Wa usaidun bi dhammil hamzati wa hudairun bi ha'in muhmalatin madmumatin wa daɗin mu'jamatin maftuha. Wato usaid zaka yi wa alhamza dhamma kenan, hudair zaka yi wa ha'un mara ɗigo kai mata dhamma, sannan kuma daɗin kuma kai mata fataha, daɗin kuma mai ɗigo kenan, wallahu a'lam. Wa an abi Ibrahim Abdullah bin Abi Awfa radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama في بعض أيامه التي لقي فيها العدو انتظر حتى إذا مالت الشمس قام فيهم فقال: يا أيها الناس لا تتمنوا لقاء العدو واسألوا الله العافية، فإذا لقيتموهم فاصبروا واعلموا أن الجنة تحت ظلال السيوف. ثم قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب اهزمهم وانصرنا عليهم. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Ibrahim, shine Abdullah ibn Abi Aufa. Abdullah ibn Abi Aufa Allah ya kare da gare shi ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fi ba'd ayyamihi allati laqiya fiha al-aduwa, cikin wani sashi na kwanakin sa waɗanda ya hada da abokanan adawa a ciki. Idan an ce al'adu, abokin adawa, ɗaya ne, goma ne, miliyan ne, dai al'adu ya gaskato a kansa. Laqiya fiha al-aduwa, annabi ya gama da abokanan adawa a wani sashi na kwanakin sa wata rana a wani yaki. Lokacin da ya zo bai fara yaƙi ba, in tazara sai ya jira hatta idza malati shamsu, har sai lokacin da rana ta bar tsakiya, wato lokacin azhar yake nan. Wato wani ladabin jihadi kenan, ina masu jihadi, ina yan gwagwarmaya, ga ɗaya daga cikin ladabban jihadi. Annabi ya fita daidai lokacin wajen 11 ko na makamancin haka, bai fara kai farmaki da ɗauki ba sai da ya bari an yi azhar, dan ya dace da lokacin sallan farilla. A gabatar da sallah ta farilla bayan ta a roƙi Ubangiji nasara, a yi tawassuli da sallah din wajen neman nasara, sannan kuma a yi huɗu ba. Lokacin da ya jira rana ta kauce, hatta idza malati shamsu, rana ta kauce daga tsakiya, qama fihim, sai annabi ya tashi tsaye cikin sahabbai, fa kala ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, la tatamannaw liqa al aduwi, ku daina fatar gamuwa da abokanan adawa, ku daina cewa ina ma mu haɗu da su, a'a, kar ku yi fatan haka. Was'alullaha al afiya, ku roki Allah waraka, waraka daga dukkan dangin abin ki. Fa idza laqitumuhum, amma idan kun haɗu da su, sun fito kun fito, ba wai fata kuka yi ba, su suka takale ku, su suka zo muku, fasbiru, to ku yi haƙuri ku jure, kar ku gudu. Rukunin cin nasara kenan, haƙuri. Dan in baka da haƙuri, da kaga an kashe dan wanka sai ka gudu, baka da juriya, ko an soke ka sai ka gudu, ko an kawo farmaki sai ka gudu. Amma in kana da haƙuri sai ka jure. Ai in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. In suna jin zafi, in kuna jin zafi ne na sara ko na suka ko na harbi, su ma suna jin irin yadda kuke ji. Wa tarjuna min Allah ma la yarjun, kuna da fifiko akan su, shine kuna fatan aljanna, su ko ba sa sa rai game da ita. Amma radadin ɗaya ne, kun ɗara su kuma da fatan aljanna, su ko ba su da wannan fatan. Wa alamu, ku sani in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, annal jannata tahta zilal suyuf, aljanna tana ƙarƙashin inuwar takobi ne. Ma'ana sai wanda ya fita jihadi shine ake sa ran shiga aljanna. Ma'ana dai jihadi yana cikin abin da ke lamunce shiga aljanna kai tsaye, saboda a cikin jihadi akwai shahada. Shahidai kuwa Allah ya ce rayu ne, bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun, farihina bima atahum Allahu min fadli wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Su suna nan a raye ana arzuta su, rayukansu da aka zare daga cikin su za a sa cikin cikin ko kundin wani tsuntsaye kwarra da suke kaiwa su komo cikin aljanna. An kai ruhin su aljanna kafin gangan jikin su ya karasa. Suna can suna moruwa da kayan ɗanɗanon gidan aljanna. Ba wanda zai mutu yayi fatan a sake dawo da shi duniya dan ya sake mutuwa a dawo da shi ya mutu irin wanda ya shahada, kamar yadda annabi ya bayyana cikin hadisi. Thumma qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan sai annabi ya faɗa tsira da aminci su tabbata gare shi, ya ce Allahumma munzil kitab, ya Allah ya mai saukar da littafi. Munzila akwai ya'un nida'i, domin munzila mudaf ne, alkitabi mudafun ilayhi, munada mudaf kuma dama zai zama mansub ne. Kenan ya munzil kitab, ya Allah mai saukar da littafi, wa mujriyas sahab, ya wanda yake gudanar da girgije, wa hazimal Ahzab, ya mai rinjayar tawagar kafirai, ihzimhum, ka rinjaye su, wansurna alaihim, taimake mu akan su. Abinda annabi yake nan. Sannan sai aka, ai ba sai an faɗa maka me ya faru ba daga baya. Hadisin ina ne ya tsaya ma kai ka san bayan me ta faru. Lalle an shiga gumurzu da ɗauki badan. To wannan shine ƙarshen wannan babu, muttafaqun alaihi wa billahi tawfiq. Abinda muka karanta na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum warahmatullah. Samu daman karanta tambaya ko ɗaya ba, saboda akwai da waɗansu alƙawarurruka na bayan karatu kuma na kusa, da haka sai a mana haƙuri.
Akwai sanarwa mai mahimmanci kamar haka. Gobe idan Allah kai mu Lahadi da safe, akwai ɗaurin aure na limamin wannan masallaci. Shine Malam Muhammad, a Malam Isa kai, Malam Isa. Idan Allah kai mu gobe akwai ɗaurin aurensa. Za mu haɗu a nan gurin da safe. Malam Isa Muhammad Rabi'u Musa kenan. Za mu haɗu a nan gurin da safe misalin ƙarfe 8:30. Idan mun haɗu a nan gurin, sannan a ɗunguma a tafi brigade can inda za a je a ɗaura auren idan Allah ya kai. Da haka a madadin Malam Isa muna gayyatar kowa da kowa wanda ya sami iko da Allah a nuna zumunci a zuwa haɗu a nan gurin a tafi. Na maganan aure su ne da ɗabbaka ko Malam Isa? Allah ya ba da ikon zuwa. Za a haɗu a nan 8:30 na safe idan Allah ya kai. Sannan kuma Asabar mai zuwa idan Allah ya kai mu, ina kyautata dan za ta dace da bana gari. Ba yau gobe zan tafi ba, amma dai Asabar din za ta zo kila bana gari, dan haka sai na ga ya dace in sanar dan in ce da yan uwa sai Asabar ta bayan ta ne sannan za.